Zamanki, su da suke baƙin cikin su ga kuna zaman lafiya, sai a je gurin boka matsafi, sai a ce yayi aiki a juyar da wannan soyayyar da mai gidanki yake miki, a juyar da ita ta zama ƙiyayya. Kawai sai ki ga namiji ya dawo yana ƙin matarsa, da kuma yana masifar santa. To an yi masa asarfu kenan. Ko kuma abin da baka so a dawo da kai, a juyar da kai ka rinka son sa a dole dole. Wala Allah wata ce take so ta aure miki mijinki, kuma shi baya so, bai da ma niyyar ƙara aure. To wallahi ana zuwa aje wurin bokaye, aje a aikin tsafi, aje a biya shi kuɗi ya juyar da mai gidan nan nake wayi gari yana masifar son wannan mata, kuma wallahi sai ya aure ta dole dole. Duk wannan sunansa as-sarfu. A rinka riƙe dan zan yi tambaya. Yawwa, abinda ake nufi da as-sarfu a wato a cikin aiki na matsafa shine abinda baka son sa a mayar da kai kana son sa a dole, ko abinda kake son sa a mayar da kai kana kin sa a dole. Wannan shine as-sarfu. To wannan duk aiki ne na matsafa. Ko kuma a ce mai gidanki yana son 'ya'yansa, ya waye gari yana son 'ya'yansa, shikenan sai a je a yi mai tsafi, a je gurin boka a yi masa sihiri, sai a juyar da shi ya wayi gari yana fushi da 'ya'yansa, baya son su. Duk wannan ana yi. Sai ki ga mai gidanki baya son 'ya'yansa, baya so a yi mai magana 'ya'yansa, baya sa 'ya'yansa a cikin harkokinsa, alhali kuma lafiya lafiya kalau, ba abin da ya taɓa haɗa su, ba faɗa suka yi ba, ba wani abu na rasar kunya suka yi masa ba. Wallahi nake gaya miki, sai a juya da shi ya wayi gari yana faɗa da 'ya'yansa. Duk wannan sunansa wato as-sarfu. Ko kuma mutum watakila yana da mata ɗaya, biyu, uku, wata ba ta son shi, ai wata suna tana ganin cewa wance ta fi ta matsayi a wajen mai gidanta, sai a je a ba da sunan shi, sai a je a buga sihiri. Wallahi sai mai gidan nan ya wayi gari yana faɗa da wannan mata, mai ta masa Allahu alam. To duka wannan yana daga cikin ayyuka da mata suke yi a yau da gobe, musamman ku iyayena mata. Muna faɗin waɗannan abubuwa ne don ku gyara, ku kyautata alaƙa ku da Ubangiji tabaraka ta'ala, ku zauna lafiya da mazajenku, ku zauna lafiya da ainihin wato iyayenku. Wani lokacin kuma ana samun rikici da rashin jituwa tsakanin uwar miji da matar ɗa. To shi ma ɗin ana zuwa a ɗan taɓa wannan abu. Eh, ana zuwa a taɓa shi, ba abin da ba a yi daidai gwargwado. Sai dai a ce kawai Allah dai ya sauwaƙe. Ki ga uwar miji tana bin gidan bokaye don ta je ta tsafe matar mijinta, ta bi gidan boka ta tsafe matar mijinta don ta haɗa ɗanta faɗa da matarsa, daga ƙarshe ɗan ya sake matar ya sallame ta don ta samu biyan buƙatarta. Irin wannan ɗabi'u ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya ku iyayena mata, mu yi ƙoƙari mu kame. Akan ƙulla faɗa tsakanin masoyi da masoyi duk ta dalilin asarf ɗin nan, amini da amini, ɗa da uba, ya da uwarta, mata da miji, kishiya da kishiya, abokiyar zama da maƙociyarta, duk ana yin wannan saboda neman fitina da neman tada zaune tsaye. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Akwai annushra, shine hallu sihiri bis sihiri ko hallu sihiri anil mashuri, warware sihiri ga wanda aka yi wa sihiri. Idan an yi wa mutum sihiri, sai kuma ya je wajen boka ya ba da kuɗi, shi ma a je a yi wa ɗan uwansa sihiri kamar yadda shi ma aka yi mai sihiri. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Yaya za a maka mummunan abu, ka san wannan abun kafirci ne, sannan kai ma ka je ka yi shi wa wani? Wannan bai halatta ba.
So ina fatan iyayena mata za ku yi ƙoƙarin ku kiyaye, saboda wallahi bokaye suna cin kuɗin ku. Na tabbatar da daga cikin waɗanda suke cin kuɗin mata a yanzu shine bokaye. A ga mace ta lalace, ta sayar da kayan ɗakinta duk zuwa gidan boka. Mai gidanta ya bata abin arziki, gidan boka. Sai ki ji ana cewa ai yanzu dole ne sai ka yi mu'amala da malamai. In kin ji tana faɗan wannan, to malamai tana nufin matsafa, bokaye ne. So ku daina bari ana cin kuɗin ku aka a banzan bazara. Ga saɓon Allah, ga zunubi. Subhanallah wal iyazu billah. Allah dai gyara mana halin mu. Sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa duk wanda aka kama shi yana tsafi, yana sihiri, to ai sai a kashe shi. Ajma as-sahabatu radiyallahu anhum ala qatli as-sahir. Sahabbai sun yi ijma'i dukansu akan kashe wato matsafi. Duk inda aka samu mai tsafi, to a kashe shi. Wannan abin da shari'a ta tanadar ga hukuma ta musulunci kenan. Ana nufin hukumar musulunci ko hukuma da take hukunta mutane, hukuncin matsafi a kashe shi. Ba wai duk wanda ya ga mai tsafi ya je kashe shi ba. Ba doka ce aka bayar cewa da ka gane wani matsafi ne ka je kashe shi ba. Ba haka ake nufi ba. Ina fatan yan uwa sun gane wannan. Na farko daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane, ya ku iyaye na mata, shine yaya ake yin wannan sihiri. Yawanci suna yi ne ta hanyar wato faɗin wasu maganganu da kiran sunan aljanu da yin tofi da sauransu, ta yanda abin zai yi tasiri a gangan jikin wanda ake so a cutar da shi, ko kuma yu'assiru fi qalbihi ko fi aqlihi, ko abin nan ya tasiri a zuciyar mutumin ko kuma ya tasiri a hankalin wannan mutumin, mubashir au ghair mubashir, a gan shi a zahiri a fili ko kuma ba a fili ba. So ana iya mutum sihiri yayi shekaru da wannan abun yana fama da shi, wallahi bai san an yi mai sihirin ba. Mutum yayi ta abubuwa, ko ga mutum yana ta wani ciwo, a kasa gane mai sababin wannan ciwon. Ya je asibiti duk an duba, amma wallahi ba a gane mai illar ba. Ya sha duk maganin da zai sha, ya ƙi warkewa. Duka wannan yana faruwa, sai dai Allah ya sauke, Allah gyara. Idan mai hali ne ana so a illata shi, sai a idan yana zuwa kasuwa, sai a je a mai sihirin da gaba ɗaya zai ji bayan son ya je kasuwa. Wannan ƴan uwansa ne matsafa, wato ƴan uwansa ne musulmi za su yi amfani da matsafa a je a haramta masa sha'awar zuwa kasuwa, sai ga ya daina zuwa. Akwai waɗanda da yawa haka kawai sai su daina zuwa kasuwa neman abincinsu. An musu sihiri ne, ba a so su je su amfana. Haka kuma mace sai a sa ta daina zuwa wajen mijinta, ko miji ya daina zuwa wajen matarsa, haka kawai sai ya ƙaurace matarsa. Me aka yi masa? A'a, sai daina zuwa. Wanda wannan an yi wa manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai annabi ya wayi gari ya daina zuwa gurin iyalinsa, kwata-kwata ya daina zuwa, bai ma gane ya daina zuwa ba. Aka tambaye shi, ce ai shi yana zuwa. Aka ce ya Rasulullahi, baka zuwa. Yace yana zuwa. Sai daga baya Allah ya sa ya mafarki, Allah ya nuna masa ga mala'iku sun zo suna hira a tsakaninsu. Wannan yana cewa ai an yi masa sihiri ne. Wannan mala'ika yana tambaya waye ya yi masa sihiri. Sammu sai aka faɗi ai da gashin kan annabi. Ku duba fa gashin kai, ina kum da ake taje kai, ba ana samun sauran gashi ba? To shi aka ɗauka na annabi, aka je aka yi ƙulle-ƙulle, aka yi tofi, aka yi tsome-tsome, aka je aka binne a wata tsohuwar rijiya. Annabi ya shiga wani yanayi, matansa ma suka shiga wani yanayi ta yadda ya ƙaurace musu, bai ma san ya ƙaurace musu ba. Abin ba daɗi, abin tausayi ƙwarai-ƙwarai da gaske. Aka yi wa annabi magana, ya ce ai yana zuwa. Aka ce ai.